Tofa turkashi! A yayin da ƙarshen ire-iren irin su Mai Dalili yake ci gaba da zuwa a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu bacin haka, nasarorin sojojin jamhuriyar Nijar dai na ta ci gaba da ƙaruwa, nasara na ci gaba da kankama, yayin da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka yi yunƙuri wajen hallaka 'yan ta'adda har kimanin guda 193, wanda dai rahotanni suka bayyana an kashe su da dama da harkar bama-bamai da kuma farmaki ta jirage da kuma motoci, bayan harin da 'yan ta'addan suka kai a ranar Juma'a da ta gabata a yankin Samira da ke jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka dai sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka samu rahotannin cewar 'yan ta'adda na shirin sake kai wani farmakin. Wannan ta sa sojojin ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka far musu har suka samu wannan gagaruman nasara wacce a yanzu haka dai rahotanni ke sake bayyanawa, wanda muke fata Ubangiji Allah ya ƙara nasarori ga sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai al'alma suke nunawa. A yanzu haka dai zaratan sojojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da gwabzawa da 'yan ta'adda domin farmakar su da kuma kawo ƙarshen su lungu da saƙo. Ilahu Jalla mai duka ya sake kawo mana ƙarshen su ya kuma dafa waɗannan sojoji na jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, ɗauke muke da wani saƙon wani ɗan gwagwarmaya kan wannan batu akan nasarorin da sojojin suka samu a halin yanzu cikin wannan mako. Ubangiji mai kowa mai komai ya iya mana ya kuma dafa mana baki ɗaya. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ana neman Mai Dalili sannan kuma da nasara bayan harin da aka kai na ranar Juma'a nan, sojawan mu ba su yi shiru ba, har yau sun yi kuma wata nasara wanda suka tashi da 'yan ta'adda kusan 193 a yau ranar Lahadi 6 ga wannan wata namu na Juye a 2025. Abu ne na alfahari. To kafin mu yi magana nasaran jagororin mu sojawa na bisa da na ƙasa, Mai Dalili cikin labari wai to aka ce yana grève, yana yajin aiki saboda akwai kuɗi da ba a bashi ba na kusan wata 2 na aikin da yake. Aka ce hamma ranar Juma'a nan da ta wuce sai da suka yi mitin da masu abokanan aikin shi, har wasu labari suka ce ha akwai da su Fagui, su Hamid Ingade da sauransu dai, wanda duk su ne suke kulla ma ƙasa kulla kulla, wanda ba su yaɗa wani labari sai mugun labari, kuma kullum fatan suke kasan ta faɗi. Wai aka ce wa'annan mutanen sai da suka yi reunion don su gani ya ne za a yi su shaho kan Mai Dalili don ya daina wannan grève kin, ya dawo ya ci gaba da program kin shi nan da yake yi bisa réseaux sociaux na yada labarin da yake yi. Har muka gani wani hoto ya zo, ban san ba ni dai daga wajena tsohon foto ne ko sabon foto ne, amma wai an ce Mai Dalili ne gashi nan a bisa kula-kula da kuke gani yana traversan fleuve na Niger, frontier kenan Benin da Niger. To Mai Dalili, kai ba dan Niger ba, me ka zo nema Niger? Kai zaman ka a kasan da kake man, ko ka manta da cewa kai ba dan Niger ba ne? Yanzu dai ko menene ake yan uwa, wannan abu mai muhimmanci da ya kamata mu duka mu gane, kasan mu kasan mu ce. Baiwa wai yau dan ina waje da tunanin wai cewa ai ni akwai wasu kuɗi zan samu ko kuma akwai wani abu da zan samu na guri na. Wallahi duk abun da muke, mu riƙe kasan mu, kan mu ma kasan mu fatan mugun abu, kan mu zamanto da mu ne ake haɗa baki dan a nemi wai kasan mu ta faɗi, mu ka yaɗa labari da zai kawo tarzoman ƙasa. Kuma menene yake faruwa tsakanin Mai Dalili da abokan aikin shi nan? Mu dai muna fatan Allah ya shirye su gane da cewa abin da suke na yi ma ƙasa shirin nan ba abin yi ba ne. Idan kuma ba su shiryuwa, Allah yi mana maganin su. Sai nasaran sojawanmu. Sojawanmu alhamdulillah, bayan mun gani an yi hari ran Juma'a a wajejen Samira, to sai muka gani masha Allah sojawa a ranar ma sai da suka samu suka tashi da kusan ɗan ta'adda 41 kamar yadda muka gani cikin labari. Yau ranar Lahadin nan na 6 ga watan Juye, labarin da ya hito shine na cewa sojawan bisa su kuma da aikinsu tun da sassahen yau da asuba wajejen ƙarfe 6 sai aka tada jirgi mai tukin kanshi, drone kenan, dan ya Je ya diddiba wurare. A gefen Torodi sai ya hango da wani wuri inda akwai matattara na taron 'yan ta'adda, suna nan suna wani reunion kenan ta yi, suna wani shiri ne don su koma su ƙara kai wani hari daban. Nan da nan sai aka taso jirage daga Yame, wasu suna jirage kuma da wurare daban-daban inda akwai drone, suka je suka fatattaki wayannan 'yan ta'addan a wurin reunion da suke da jirage namu na drone na bisa kenan. Natijan abun da aka samu, resultan kenan, wannan hari da sojawanmu na bisa suka kai ma 'yan ta'adda a gefen Torodi shine na cewa ɗan ta'adda 193, wannan a labarin da ya zo mana har yanzu kenan, ɗan ta'adda 193 aka kashe da bama-bumai daga sojawanmu na bisa na yaƙi da drone da jiragen yaƙi. Lokacin kuma da ake wannan harin na bisa, aka yi ma sojawan kasa na cewa da su jaye kar su shiga wannan abun tun da za a fatattaki mutane ne 'yan ta'adda daga bisa. Bayan sojawanmu na bisa sun gama jagorancin, sun gama fatattaka wa'annan 'yan ta'addan, sun rikita su, su kuma daga ƙasa sai aka ba su order na cewa to su bi wanda suka gudun har su gani ƙarshe su. Kusan mota 46 ko 48 a labari dai da ya ce na sojawan ƙasa tare da makamai na kirki na yaƙi, su kuma sai suka bi 'yan ta'addan nan da suka gudu har sai sun ga bayansu, suka rantse da cewa ba za su tsaya ba sai sun gama da su. Sojawan mu alhamdulillah ƙoƙari suna yi don su kare ƙasa. Sojawan mu na Niger suna yi, Mali suna yi, Burkina suna yi. Nan kawai kiran da ya kamata kullum mu riƙa yi shine na cewa mu 'yan ƙasa kan mu zamanto a ce mutane ne masu san ma ƙasar mu shari kawai. In sojawa an kai musu hari, mun gani mazakuntan sojawa kullum tana tsayawa kuma tana hana wannan harin ya cimma sojawan mu ko ya musu nasara. Amma wai a ce cikin mu ne 'yan Nijar wasu su riƙa yaɗa labarin na cewa ran Juma'a nan wai 'yan ta'adda sun ma ɗauki control kin wata matattaran sojawanmu a wajejen Samira, abu wanda tabbaci gashi nan ya ƙara hitawa na cewa ƙarya ne, bai wakana ba. To menene amfanin mu 'yan Nijar mu riƙa ma ƙasar mu fatan shari? Sojawa suna ƙoƙari suna kawo tsaro, ban mu ce ba ko ina an tsare. Akwai 'yan ƙasa da yawa, 'yan ƙasa da yawa suna kukan a diba musu tsaro. To muna jinjina ma da farko sojawanmu na cikin mazakunta da jarumcin da suke yi, sannan kuma muke kiran sojawanmu da su dukansu manya-manyan sojawan, su General Tchiani, su General Modi, su General Tumba, su Chef d'Etat Major, dukansu Chef d'Etat Major ko Chef d'Etat Major de l'air ko Chef d'Etat Major Armée de Terre ko Chef d'Etat Major namu duka gaba ɗaya, da cewa kuma a ci gaba da kamawa da ɗaukan matasa wurin aiki kuma da sayan kayan yaƙi na zamani wanda za su taya mu a ci yaƙi da ta'addancin nan. Sannan kuma daga kotan masu kula da rayuwar ɗan adam, wanda su ne suke zuwa garuruwa suna zama don a wayar kan da mutane a cewa mai ta'addanci ya dawo da ya aje, wanda kuma bai ta'addanci to nan kai ya sama kan shi tunanin cewa je ya ta'addanci. Abu ne biyu, a waye kan mutane ka shiga ta'addanci, wanda kuma ya taurin kai ya shiga ta'addancin, bindigogin kuna su tadda shi kenan, tunda shi ya ce ba ƙasa yake so ba. Allah ya sa su mai dalili su gane abubuwan da suke. Allah ya sa mu ma da kanmu ya ƙara shirya mu don ya zamanto a ce duk abubuwa da muke dan ƙasanmu ne, ko mu da muke réseaux sociaux ko mutane da suke zamna a cikin ƙasa suna jin labari ko suna yin aiki, ya zamanto mu duka abun da muke dan ƙasa ne kenan. Muna kiran Allah ya shirye zukatanmu mu duka dan mu yi komi da muke yi dan ƙasa, sannan kuma mu ci gaba da ƙara haɗin kanmu da ƙara goya ma shugabanninmu baya. Kuma muke kiran su shugabanninmu ko na daji ko kuma su manyan sojawan na cewa insha Allah a jimurce a ci gaba da tsare ƙasa, muna tare da ku insha Allah har sai mun ga bayan duka wani ɗan ta'adda a Niger da ma gefen Sahel gaba ɗaya. Allah ya ƙara kama ma sojawanmu, Allah ya ƙara ba ku nasara, Allah ya kama mana mu duka, Allah ya samu dace.
To, Allahumma amin ya rabbul alamina. Ubangiji mai kowa mai komai musu ya sake roƙo da ya ci gaba da dafawa sojojin jamhuriyar Nijar na CNSP tare da sojojin AES Nijar, Mali, Burkina wajen ganin an daƙile farmakin 'yan ta'adda da kuma gungu-gungu na 'yan ta'adda da suke tawakaciwa tashi, wanda 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka ke ɗaukan nauyinsu a halin yanzu. To a yanzu haka dai rahotanni da sakamako da yake bayyana tun daga ranar Juma'a zuwa yau ɗinnan dai, sojojin jamhuriyar Nijar ɗin sun yi nasarar Hallaka 'yan ta'addan yayin da suka kai wani hari a ranar Juma'a da ta gabata, amma dai a hakan ma sojojin sun yi nasarar kashe kimanin 'yan ta'adda wajen guda 41 kamar yadda rahotanni suka bayyana. To haka zalika a jiya Lahadi ma sojojin sun ƙara farmakan 'yan ta'addan yayin da suke ta shirye-shirye wajen ganin sun sake kai wani farmaki, inda a yanzu haka dai suka hallaka 'yan ta'addan kimanin 193, wanda su ne alƙalman da suka fito a halin yanzu kamar yadda kuka ji wannan ɗan gwagwarmaya ya bayyana. To Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da kuma ire-iren irin su Mai Dalili wanda ba sa kishin ƙasa, ba sa son ci gaban ƙasa, ba sa son dukkan wata tafiya ta ci gaba, sun fi kishin ajihunsu sama da ƙasarsu, sun fi kishin ajihunsu sama da dukkan wani abin da zai faru a jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Allah ka kawo ƙarshen su, ka kuma sa su mummunan ƙarshe. In masu shiryuwa ne kuma Allah Ubangiji ka shirya su, ka ganar da su akan turba madaidaiciya. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.